Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku yi rawa ku shana mata, ku yi rawar salon gangata, ɗiban ruwa a bar sha moɗa, girki ku yo a kan murhuna, kowa taɓa kusa a mata, a tankaɗe salon gangata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Jummai ta je gidan Anti Khadija neman shawarwari. Har Anti Khadija ta ce, "Research na fara yi akan aure tare da neman shawarwari na manyan malamai mata waɗanda suka daɗe a gidan mazajensu, saboda I'm a new into the system. Bayan na gama ne na zauna na nutsu na fahimci mijina da duk abin da yake so da ma waɗanda baya so. Na san dai an ce zo mu zauna ko mu saɓa. In ba ma wani abu ya shiga tsakanina da shi ba na rashin jituwa, haƙuri nake ba shi cikin kwanciyar hankali ko da ni ke da gaskiya. Har shi ma da kansa ya gane halina. Muna zaman mu lafiya yanzu. Idan ma laifi ya yi min, sai na bari ya gama yawon shi ya dawo gida, zan ce mishi, idan ka samu time ina da magana da kai. Nan zai ce, Bilkisu, zauna faɗi maganarki. Sai na ce abu kaza da ka min lokaci kaza ban ji daɗin shi ba. Kin ga babu halin faɗa." Sai ya ce, yi haƙuri Bilkisu, ba zan sake ba. Final ya wuce. Yanzu shekarunmu 7 da aure, babu wanda ya fi ni sanin mijina, hatta uwar da ta haife shi. Shi yasa na yi baƙin jini wurin 'yan uwan mijina, saboda yadda nake kula da shi da tarairayan shi. An kira sallah, mu je mu yi sallah, idan mun idar zan baki wani hints na zaman aure. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bayan sun yi sallah sun ci abinci, ta ce bara na baki a gaggauce, saboda na san duk inda yake ya kusa dawowa gida. Idan ku ya dawo, I'm sorry to say, ba za ki samu kaina ba sai wani lokacin. Babu komai anti, ai ko ta nan na ƙaru. Allah da ganshi ya ce mace ta gari ita ce mai kamewa, mai biyayya ga Allah da kuma mijinta, kuma mai kiyaye duk wani haƙƙi na mijinta idan yana nan, ya fita ko ya yi tafiya. Akwai ayoyi da hadisai da yawa da suke bayyana matsayin mace gurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duniya wani ɗan wuri ne na jin daɗi, amma mafi jin daɗin abin da ke cikin duniya shine mace ta gari. Haka kuma wani hadisi da Ibn Hibban ya rawaito daga Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya bashi abu huɗu a duniya, to wannan mutumin Allah ya bashi jin daɗin duniya baki ɗaya. Su ne mace ta gari wacce in ka umarce ta sai ta aikata abin da ka umarce ta ba tare da ranka ya ɓaci ba. Idan ka yi fushi sai ta rarrashe ka. In ka nemi haƙƙin aurenka ta zo a duk lokacin da kake so. Idan kuma ka kalle ta sai ka yi farin ciki. Shin Maryam, cikin waɗannan abubuwan da aka ambato, wanne daga cikin mijinki ya samu a gare ki? Cike da nadama ta girgiza kai, babu anti. Maryam, na san ke yarinya ce ƙarama, amma tun da aka riga aka yi miki aure kin wuce wannan stage ɗin na yarinta. Ki nutsu ki saurari abin da zan faɗa miki. Don Allah ki wanke zuciyarki, ki duba da nazari, ki yi tunani, ki auna, shin abin da zan faɗa miki gaskiya ne, domin mu gudu tare mu tsira tare. Na farko, juriya da haƙuri. A duk lokacin da mijinki ya ɓata miki ko ya shiga wani hali na rashi, ki yi haƙuri tare da jurewa. Kiyaye sirrin mijinki. Kada ki yadda ko iyayenki su san abin da ke tsakaninki da mijinki. Idan ma saɓani kuka samu, faɗa ne, rashin jituwa ko wani jarabta na Ubangiji ya same ku, haƙuri zaki kina kai kukanki ga mahalicci. Domin idan kika dubi halin da wata ke ciki a gidan mijinta sai ki gode ma Allah. Kamar ni yanzu bani da abokin shawara daga littattafai sai wayana. Idan kina research za ki samu wata mai matsala irin naki, har ma wanda ya fi naki, kuma ta nan za ki samu maganin matsalarki ba tare da kin faɗa ma kowa ba. Kyautata ma miji. Idan kina kyautata ma miji wajen ladabi da biyayya, wallahi ko kallon ki yi sai ya ji farin ciki. Ki kasance mai kwantar ma da mijinki hankali da kalamai masu taushi da laushi. Ki kasance mai kiyaye lokacin jima'i. Misali, wani yana saduwa da matarsa a kullum sau uku, wani sau huɗu, wani zai yi bayan magariba da bayan isha.
Sannan idan zai kwanta ya ƙara. Wani ya fi son yi da safe ko da rana. Ke wani ba sau ɗaya a rana ba, ko a sati ko a wata. Kowa da yanda halittar shi take. Don haka ki kasance cikin shiri kowane lokaci, wanka, gyaran jiki, tsafta tare da fesa turaruka masu ƙamshi. Kada ki yadda mijinki ya tarar da ke cikin ƙazanta. No matter how aiki ya miki yawa, ki fara da wanka, ki ci kwalliya tare da fesa turaruka. Ke ko da wanki zaki, ki sa ƙananan kaya a jikinki yadda hankalin mijinki zai ɗauku zuwa gare ki. One more thing, on no account za ki kwanta kamar matatta lokacin jima'i. Duk irin kunyar da kike da ita ki aje gefe, idan ma baki iya ba ne, koya a wurin shi. Duk abin da ya miki ke ma ki masa, da haka za ki iya. Idan ma waye ne zai ce, "Wance, na fi son ki min kaza da kaza lokacin kwanciya." Idan ma kina da buƙatan shi, kada ki cuci kanki, ki jira wai har sai lokacin da yake da buƙata. Ya abubuwa da za su ja hankalin shi, ki gane nan take zai biya miki buƙatan ki. Kin gane ko Maryam? Eh anti. Ado da kwalliya. Turƙa shi. Idan aka baro matanmu na arewa kenan. Kin ga mace sai ɗinkuna da mijinta ya mata sababbi ba ta saka cikin gida sai za a wurin biki ko suna. Haba ‘yar uwa, idan shi ya miki bai gani ba, wa kike so ya gani? Can wurin bikin ki samu ladan. Kin gani nan, wallahi idan aka yi min ɗinki muna amsowa daga wurin tela. Ranar da shi zan yi kwalliyar dare. Ko da na sallah ne kuwa, kayan sai na fara sa mijina ya gani ya yaba. Kada lalaci da son jiki ya hana ki tashi da wuri ki gyara gidanki. Tashi tun da safe, ki yi wanka da kwalliya da duk irin kayan da kika san mijinki ya fi so. Ɗaura breakfast, fara gyaran gida. Idan kin gama, ki goge komai, kunna turare kowane iri kike da shi na ƙamshin ɗaki. Kada ki yadda ki rasa turare a gidanki, na jiki ko na ƙamshin ɗaki. Wanke toilet idan kina iyawa kullum ko duk bayan kwana 2 ko duk sati, amma advisedly tunda amarya ce kullum ɗin yafi. Idan mijinki ya tashi, aje kunya gefe, ja shi zuwa toilet, yi mishi wanka tsaf, goge masa jiki ki shirya shi, shafa mishi mai mai ƙamshi da gyaran fata, taje masa sumansa. Idan bai tara suma ba, shafa masa man gyaran kai mai ƙamshi da turaren jiki. Yadda kika san zaki gyara jikinki, haka zaki gyara jikin mijinki. Domin ba a namiji ƙazami sai ƙazamar mace. Idan ya gama breakfast zai fita wurin aiki. Raka shi kina masa shagwaɓa tare da nuna masa ɗimbin soyayya da ƙauna. Kina bin shi da addu'o'i na tsari. Dan kin tabbata ya tafi, text zaki tura masa na nuna kina missing nashi sosai. Shi ma karan kanshi zai matsi ya dawo gida. Kin gani nan shekarun mu 7 da aure, yara na biyu, har yau har gobe ni ke ma mijina wanka ko mu yi tare. Ni ke shirya shi, ni ke ba shi abinci da hannuna sai ya ƙoshi. Haka yarana, ki bar ganin suna da nanny, ni ke musu wanka, na shirya su mu ci abinci tare. Idan kin gan su wurin nanny, ban da lafiya ko babansu na gida. Lokacin da ba su yi wayo ba tare muke kwana. Amma yanzu kam bai dace ba saboda sun fara wayo. Ni ke saya ma mijina turare, man shafawa da man gyaran kai, ke wasu agogo na maza, wasu kayan sawa ko takalmi, wallahi ina siya mishi. Da ya gane da gan shi yake bani kuɗi. "A Bilkisu, abu kazan nan da kika siya min, na ji daɗin shi, ya kusa ƙarewa. Ga kuɗi a sake siyowa." Kin ga duk da haka wasu hanyoyi ne da mace za ta fi da samun soyayya da yadda da mijinta. Before you know, sai mutane su fara tunanin ai asiri kika yi ma miji, musamman ma 'yan uwan shi waɗanda ba su san effort ɗin da kika yi making wurin building a happy family ba. Sai rana tsaka a nemi rusa muku farin ciki da jin daɗi da kuke ciki. Dole ne ki ba su haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan uwan shi. Ki ƙaunace su, kyautata musu, girmama musu, tare da daraja su, musamman ma iyayen shi. Ki ɗauke su tamkar iyayenki da suka haife ki. Another thing, maganar fita ba da izinin miji ba, ko idan ma kin tambaya ya amince, sai a wuce wuri. Idan kin nuna gidan da za ku yi aminci, wallahi wallahi ko maƙwabta kuka shiga, duk taku ɗaya mala'iku na tsine miki har ki dawo gida. Bare waɗanda ma ba su tambaya ba kwata-kwata. Wasu ko za su tambaya sai an isa wurin da za a sai a kira a wayance, "Na dawo gida ba kya nan." "Eh, na tafi wuri kaza ne." Zunubi over kenan. Ke ni ko ƙofar gidan nan zan yi rakiya, wallahi sai na ce, "Wane zan raka ta?" Idan ya ce bai amince ba, wallahi ba ni zuwa. Balle duk wanda ya san ni kuma yake zuwa gidana ya san ba na rakiya. Daga ciki nake miki sai an jima. Shikenan. Ki duba fa, aljanna na ƙarƙashin ƙafar baba ko mama, sai miji wanda ba shi ya haife ki ba.
Ba shi ya yi wahalar rainon ki ba, ba shi ya baki tarbiyya ba, rana tsaka kuka haɗu, ai kuwa kin ga dole ki bashi wannan daraja da Allah ya bashi ko don samun aljannar nan. Shawara ta ƙarshe da zan iya baki shine banda cushe-cushen magunguna a gabanki da sunan matsi. Maryam, and hundred sure ke cikakkiyar budurwa ce, baki buƙatan wani matsi domin a matse kike, sai dai ki rinƙa tsarki da ruwan ɗumi, sai sabulun da zaki haɗa na wanke gabanki da shi ko da kina gidan mijinki. Dan Allah kada ki yadda da cushe-cushen magunguna ko da haihuwa kika yi. Ga sabulun tsarki, abubuwan da zaki nema: sabulun zaitun, ganyen magarya busasshe ko ɗanye, man hulba, turaren miski. Ki daka sabulun zaitun tare da ganyen magarya, ki kwashe a roba mai murfi, ki zuba man hulba da turaren miski a ciki, ki kwaɓa sosai sai ya haɗe, ki rinƙa ɗiba kina wanke gabanki saƙo da lungu kowane lokaci. Ba fa yanzu na ce ki yi amfani da shi ba, sai bayan miji ya sadu da ke. Yana kashe raɗaɗi, yana wanke dattin da ke cikin farjin mace, yana matse gaban mace, ga ƙamshi da wurin zai rinƙa yi. Ki riƙe 'ya'yan itatuwa, aƙalla a rana ki samu kowane irin fruit ne ki sha. Ina fatan kin samu solution na matsalar cikin ɗan abin da na faɗa miki, kuma ina fata za ki yi amfani da shawarwarin da na baki, Maryam. Insha Allahu anti, na gano inda matsalar mu yake, kuma na ɗauki alƙawari kafin in tare a gidan shi sai na gyara komai. Madalla Maryam, cikin dabara da jan hankali zaki ja hankalin shi ya warware miki komai. To anti, zan koma, yamma ta yi. Na gode da ziyararki, ki gaida su Umma. Za su ji sai wata rana. Ok, duk abin da ya shige miki duhu ina fata za ki neme ni. Ta ce insha Allah. Haka Jummai ta kama hanyar gida cike da tunane-tunane inda za ta fara gyaran aurenta. Umma ta ce sai yanzu? Eh wallahi, tana gaishe ki. Na Aisha ta koma makaranta, wai suna shirye-shiryen fara jarabawa. Ƙarshe sai 6 za ta dawo. Ok, tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira mijinta, domin tsakani da Allah ta gaji da mishi text, haka text ba zai yi solving problem nasu ba. Hello my precious. Hello, wa ke magana? Gaskiya ranta ya sosu kamar ta kashe wayan. Ta tuna da alƙawarin da ta ɗauka. Is your darling wife, Mr. Raji. Sai yanzu kika ga daman dawowa? Allah sarki uncle, ko gaisuwa baka bari mun yi ba, na san na maka laifi, amma ka yafe min, hakan ba za ta sake faruwa ba. Sai ya ji jikin shi yayi sanyi. Sorry baby, na ga kin jima da fita ne. Haba dear, ka daina bani haƙuri, ni ne maka laifi, ina fatan ka yafe min. Baby kenan, amarya ba ta laifi ai, ko kin kashe ɗan masu gida. Fari ta yi da ido tare da ƙara kashe murya. Ni na isa uncle, ya gajiyan aiki, ka ci abinci kuwa? Aiki gashi nan muna fama, tun breakfast da na yi har yanzu ban ci komi ba. Duk laifinki ne, da mun tare na san ba ki bar ni da yunwa ba. Sorry my husband, ka daina zama da yunwa, hakan na iya jawo maka matsala, kuma ai saura ma kaɗan mu ci gaba da rayuwa under the same roof. So kada ka tada hankalinka my precious. Haka ne baby, na yi missing everything about you. Uncle, son kai ko? Gaskiya na fi ka. Ba kai ba ne ka ki zuwa weekend? Ta ce cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka. No baby, kada ki yi kuka, I promise you hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan rinƙa zuwa every weekend. Wow, that my man. Now tell me, wani irin abinci ake baku a office kullum? Eh to, breakfast normally tea with egg and bread ne. Lunch rice with stew. Wata rana with beans ko jollof rice. Kuma normally na fi son yin breakfast da kunu, koko ko na gumba. Ni kuma na fi son tea wallahi. Ina shekara cin shinkafa bai ɓata min rai ba. Bambanci ra'ayina ne. Shinkafa kwata-kwata bai dame ni ba. Na fi son cin shi maybe once in a week haka. Amma kin ga doya, duk yadda aka sarrafa shi ina son shi. Uncle, bana ƙaunar doya a rayuwata. Lallai akwai aiki. Dinner mu ke siya, kuma alhamdulillah dama bana cin heavy food da dare. Na fi son ko indomie, macaroni, spaghetti, wata rana ma kofi. Kenan baka cin tuwo kwata-kwata? Ina son tuwo mana sosai, amma da rana. Kin ga tuwon semovita, amala, sai sakwara nake so. Amma tuwon masara, shinkafa, dawa da sauransu bana jin daɗin su. Ko don ba mu saba da yin sa yadda nake so ba ne oho. Ni kuma na fi son na shinkafa da na masara. Domin anything doya bana son shi. Yaya kake son tuwon ne? Kin ga na shinkafa bana son shi da mugun ƙarfin nan da ake. A sa gari ciki yayi wani ƙarfi. Haka na masara da dawa. Na fi son shi laɓa-laɓa.
Amma ita Hajiya ta yi abu da mugun ƙarfi, ya sa ya fita raina har bana ci. Haka ma shinkafa, before it used to be my best food, amma zuwa na gidan Hajiya na bar cin shinkafa. Sai kiga ta dafa ya dawo sosai kamar za a yi tuwo da shi. Na fi son half done. Duk ba wanda kake so? Ke wai yaushe kika zama 'yar jarida ne ban sani ba? My dear, laifi ne dan na san abubuwan da mijina ya fi so da waɗanda baya so? Ba laifi bane, baby. Gaskiya na fi son exotic, bayan shi bana shan kowane drinks. Idan ma ban same shi ba, na fi son fruit salad. Tab, ka gani kuwa kowane irin drink ina sha. To zan aje miki, ki ta fama da shi. Yanzu ke wani irin abubuwa ne suka fi burge ki a jikin namiji tsakanin da Allah, baby? Gaskiya ina son namiji dogo, baƙi, mai kuzari da zafin nama, mai sanyin hali, mai tsafta, kula da addini da haƙƙin iyalan shi, mai fara'a, son mutane, gaskiya da amana da sauransu. Kai baby, sauran basu da su ne? Suna da shi, amma yawa ke gare su. Gashi ni fari ne, ina da faɗa, bani da yawan fara'a da son mutane, ya kenan, baby? Uncle, ai ba komai bane mutum yake nema kuma ya samu. Don haka alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani kai a matsayin miji. Ni kuma abubuwan da na fi so a jikin mace shine na farko, doguwa mai manyan boobs, manyan idanu, yalwar gashin kai, wadda ta iya soyayya da tarairayar miji a shimfiɗa, mai tsafta da iya kwalliya, iya girki, haƙuri da juriya, ibada, ladabi, biyayya, sanin ya kamata, mai bin umarnina, son mutane da kyautatawa. Dama bana son mai zurfin ilimin boko saboda ina mugun kishi. Gara tun yanzu ki sa a ranki ba za ki ci gaba da karatu ba. Babu komai uncle, duk abin da ya sami bawa dama can muƙaddari ne daga Ubangiji. Gashi ni ba fara ba, ban da manyan boobs, ban da manyan idanu da yalwar gashi, ban iya tarairayar miji ba. Sai ya kenan? Rashin abubuwan nan na iya sa ka sake wani auren nan gaba idan ka sami wa'annan abubuwan. Baby kenan, maganan boobs, farin fata da wani halitta na jikin mace ba shi zai sa na ƙara aure nan gaba. Ai ƙarin aure da rashin aure na yana gare ki. It depends on yadda zamanmu ya kasance nan gaba. So ban miki alƙawarin cewa ba zan ƙara aure ba. Sai abin da Allah ya yi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "To uncle, na gode." Kada ki tada hankalinki mana baby, magana ce ta gaskiya. To I love you. Love you too, sai na kira anjima. Okay, bye. Oni Maryam, wannan shi ake kira da individual differences. Yanzu idan da ban bigi cikin shi ba, na ji waɗannan abubuwa, da haka za mu yi ta rayuwa cikin rashin sani tare da ganin laifin juna. Now tun da na san komai, saura na tsara yadda abubuwa za su tafi normal. Da dare ya sake kiranta, suka sha hiran soyayya, haka ta yi ta bugun cikin shi tana jin ra'ayin shi da abubuwan da baya so da kuma waɗanda ya fi so. Ta yi mai cikin siyasa tana faɗa mishi irin waɗanda take so da waɗanda ba ta so. Da safe bayan ta gama gyaran gida, Aisha ta wuce school, Baba ya tafi kasuwa. Ya rage daga ita sai Umma. Umma, zan shiga gidan Nafisa. A da lafiya. Ɗaki ta koma ta kira shi a waya bai ɗauka ba. Ta ce mai bi aiki ya masa yawa ne a ofis. Sai su ta yi na neman izinin shiga gidan Nafisa. Can wayan ta yi ƙara. Reply ya mata, a da lafiya. Umma ta ce, ashe baki tafi ba? Eh Umma, na faɗa mishi ne tukunna. Bayan sun gaisa da Nafisa ta ce, ina Alawiya? Bara na kira ta a waya dan ban son shiga gidan. Hello, ki same ni gidan Nafisa. Ta kashe waya. Zuwa can Alawiya ta shigo. Kamar yadda na faɗa muku a baya, za mu fara da haɗin ƙarin ni'ima da gyaran jiki, waɗanda zan haɗa a gabanku, wasu kuma na yi muku bayani yadda za ku haɗa da kanku da fara amfani da su. Jummai, yanzu saura wata guda da sati 2 bikinki, ke kuma Alawiya saura sati 3 ki koma gidanki. Jummai, ba ki buƙatan komai na matsi sai tsarki da tun farko na faɗa miki, kina yi da ruwan ɗumi. Ta ce za mu fara da haɗin ƙarin ni'ima, saboda shi gyaran jiki sati guda ma ya ishe mu a yi wannan, bai da matsala. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.